Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Rigima tsakanin Rahama Sa'idu da gwamnatin jihar Kano. An kama matashin da ya yi bidiyo yana lasan gaban akuya. A safiyar jiya aka tashi da ganin wani bidiyo ana rushe allon tallan jarumar TikTok Rahama Sa'idu. Inda wanda kuma aka ji muryarta a bidiyon tana kumfar bakin gwamnatin Abba Gida Gida ne ta turo a rushe mata allon talla ba tare da bata notice ba. Inda kuma ta sha alwashin sai an biya ta, da maganganu da wasu ke ganin kamar ta yi wa gwamnan rashin kunya.
Yau da safen da mutane suka zo suka kare min signboard dina ba tare da notice ba. Sun ce an ba da notice, kuma while ba a ba da notice ba. Gashi nan sun kakare min signboard, kuma wallahi sai an biya ni. Ba zan sa kuɗi na in yi wani signboard ba. Sun ce gwamnati ya turo su, gwamnatin Abba Gida Gida, right? Sun ce gwamnati ne ya zo, suka ce gwamnati ne ya turo su. Okay, gwamnati ya turo su. Gwamnatin da ya turo su ko ina ne, idan za a tada mutum a wuri, idan za a irin wannan abun, ana ba da notice na one month. Notice starts from one month. Abin da na sani kenan, ko 3 months ma wasu suke faɗa. To sun zo sun rushe mana wuri. Ni bayanin da na zo na tarar yau da safen nan, jama'a assalamu alaikum, ko da na zo da safen nan na ina bacci, Ahmad ya kira, Faisal ya kira ni ya ce min gashi wasu zo suna rusa mana wuri. Me ya dalili? Ku da ke zama shago a kullum, menene dalilin da yasa suka zo suna rusa mana wuri? Wai mun sa signboard ba mu yi mai takardu ba. Okay, sun kawo. Wallahi ban san ana ba da wani abu wai kila za a ba da, tunda ni ma na zo na wannan ginin, na zo na tarar da shi ne. Shago farantin din shi nake yi. Wannan ginin na zo na tarar da shi ne, ni kuma na ɗora signboard ina akai. Kuma na akwai wanda suke layin shago na inda suka yi haka nan, duk su ɗaɗɗaura signboard din su. So ni ban san ana biyan wani abu a ɗaura signboard ba. Sai na ce menene dalilin da yasa suka ce suka yi mana haka? Wai mun ɗora signboard ba mu yi mai takardu ba. Na ce to sun ba ku notice ne? Sai ya ce min a'a, ba su kawo notice ba. Na yi driving na je shago, ina zuwa na cin masu yi min ɓanna a lot. Sun duk sun watsa min, sun cire min rufa. Sun san ko nawa na biya na yi wannan abun? Sun san wahalan da na yi wannan abun saboda Allah da Annabi. Sannan a ce wai kai baka da daman ka yi magana, kai ba za ka baka da yancin kanka kenan. Sun zo sun cire min signboard ɗina, ba ma cirewa, inda cirewa suka yi, karya min shi suka yi, suka faffasa min shi. Wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi, ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan. In zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano ɓanna take yi ne? Gwamnatin Kano ɓanna take yi? Kawai ba a sai in ka an baka abu kai shikenan kai shiru, an cuce ka, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na haɗa shago na ne. Sun ce sun kawo notice. Okay, wa kuka bai wa notice? Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka. In yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice, ba a san ku ba ne? Wai sun bai wa wani ciyaman. Ina ciyaman din yake? Ciyaman din da suka ba wa notice ɗin nan, don Allah magana su kana Allah mutane, ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman din? Ko ƴan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman din ba? Ko ƴan unguwa sun ce ba su san shi ba? Ku ce kun bai wa ciyaman, mu da muke da shagon, muke da duke mu, mu za ku kawo mu notice, ba ciyaman ba. Sannan notice ya fara daga one month, kun ce kun bai wa ciyaman notice jiya jiya. Jiya jiya suka bai wa ciyaman din notice. Ka ji mun fa wannan abin rashin adalci ba. Na rantse da Allah idan ba a biya ni ba, ba zan taɓa yafewa ba duniya da lahira. Wallahi tallahi ko wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Baka san yadda business ina, how business ina meant to me ba, da za su zo su yi min irin wannan ɓannan.
Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su kan wannan batu, inda da dama ke ganin laifin Rahama kan wannan babatu da ta fito tana yi akan gwamna. Duk da ta san ba shi zai ba da umarnin a mata hakan ba, asali ma ba lalle ya san da zamanta ba. Hukumar da ke kula da wannan sashi na tallace-tallace ke da alhakin yin wannan, wanda har manyan kamfanoni da bankuna da gidajen mai sukan je su cire musu allon tallan da suka saka ba bisa ka'ida ba.
Jama'a, dan girman Allah a mana tagging ɗin Rahama Collection, tunda mun ga wasu mutanen sun fara alakanta abin da aka mata da gwamnatin jihar Kano. Ko kaɗan ba gwamnatin jihar Kano ba ce jama'a. Rahama, kar korar da aka muke daga makaranta a ce ta fara affecting ɗin tun yanzu. Hukumar da suke da alaki da yin wannan abin su ne hukumar CAC, Corporate Affairs Commission. Su suke da alakin su zo su cire signboard lokacin da mutum ya yi ba a kan ka'ida ba. Wannan dole ne duk mutumin da yake so ya yi signboard ya sa musamman akan hanya, dole sai ya je ya same su sun mai izini kafin ya sa, sun zo sun nuna mai inda zai sa. Kuma suna under federal government, suna under federal government. Ko kaɗan wannan abun ba shi da alaƙa da gwamnatin jihar Kano. Jama'a, ku saurara ku ji, ko kaɗan ba shi da alaƙa da gwamnatin jihar Kano.
Federal government ne, yana under federal government, hukumar CAC, ku je ku bincika. Don haka kuma notice da yake cewa bai kamata a rushe ba a baki notice ba. Ai ana ba mutum notice ne a abin da ya nemi izini. Baki nemi izini ba, dole babu notice, dole su zo su rushe. Don haka al'umma, don Allah a ringa bincike. Na ga wasu suna alakanta abin da gwamnatin jihar Kano. Ko kaɗan, gwamnatin jihar Kano ba ta cin mutuncin wani, kuma ba za ta ci mutuncin kowa ba. Don haka hukumar CAC su suke da alhakin abin da aka wa Rahama Collection. Don haka Allah ya sa mu dace.
San wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi. Ya san wahalar da na yi kafin.
Yanzu nan yarinyar wajena take ta mini koke-koke a waya, wato Rahama Sa'idu. To, aje kotu kawai, aje kotu kawai. Ina ta ma lallashinta, ina ta lallashinta. To, abin kun san irin wannan abin da mugun ciwo. Mutum ya zo ya yi shagonsa da ƙyar ta samu ta yi wannan shagon. But nobody, no one knows her struggle. She only see the trouble when she was trying to make ta zama da shagon ya zama shago. Ta ita ta san yadda ta yi struggle ɗinta. So gaskiya wannan ba daidai ba ne ba, kawai aje kotu. Yauwa, kawai aje kotu. Ni na ɗaure mata, ni ban yarda da ɗaukan doka a hannu ba. Ban yarda da ɗaukan doka a hannu ba. Na ce kawai aje kotu wannan ɓalle-ɓallen. Na ce to, na ji da bakinki kin ce wai sun ce sun kawo notice kafin suka zo suka fara wannan ɓalle-ɓallen da wannan sare-saren shagon. Wai sun kawo notice. Na ce wa aka ba wa takardar notice? Ta ce min wai da ita da yaranta da ita da makota duka ba wani notice da aka kawo. Suka ce wai sun ba wa chairman. Why chairman? Is it chairman din Nasarawa local government ne? This is in this Kano State. Mi contacting din shi ko wani chairman? Wani chairman ne? Wai shagonta ne. Shagonta ne. Duk wani takarda da aka tashi shagonta za a je a ajiye akan table. Yauwa, ka'ida kenan. Yanzu kawai ni wannan magana, yauwa, kuma ku yan social media abin da kuke yi da yawa baya dacewa. Naga da yawa a comment section kuna ta saka dariya, kuna ta saka dariya, kuna ta while you are following her, kuna following ɗinta kuma kuna mata dariya, kuna mata dariya. Do ku daina irin wannan abu. Kuma akwai yan social media wanda ku abin da kuke baya ba kwa kyautawa. Irin duk abin da ya taɓa ɗaya a cikin mu, ya kamata a ce abin ya taɓa kowa ne mana. Ya kamata a ce mu tura wa gwamnati wannan saƙon mana. Gwamnatin Kano, mu ne gwamnati. Yauwa, ba wai yaban kai muke yi ba, mu ne gwamnati. So da mu ne al'umma, mu muka zaɓi gwamnati, mu muka struggle akan wannan gwamnatin ta state ɗin mu Kano kenan, ta kawo matsayin mu ne masu zaɓe, mu ne masu abin nan, mu muka zaɓi wannan gwamnati. Saboda haka muna da haƙƙin da za mu yi magana, yauwa, da fan base ɗinmu da komai da komai ɗinmu, mu haɗa ƙarfi guri ɗaya, mu yi magana ɗaya. Yauwa, ya kamata a ce haka muke yi mu 'yan social media ɗin, ba wai abu ya samu mutum ɗaya duka kowa da kowa ya koma ya shuru ba, wannan ba daidai ba ne ba. So jama'a, wannan maganan kawai za a ji ta a kotu. Kano State Material, Jeffrey Shalom.
Wani lokacin shiru yana da fa'ida ko da kuwa kai aka zalunta kana ikirarin kana da gaskiya. Domin ko wani lokacin bakinka na iya sawa harshenka ya yanka wuyanka. Yanzu dai haka mai ba wa gwamna shawara kan al'amuran social media da ma wasu na jikin gwamna sun fito sun gargaɗe ta kan kalaman da take so ta jefi gwamna da su, ko kuma hakan ma hukunci ya biyo baya.
Kowace ce ita, kowa take gadara da shi, kowa ya ɗaure mata gindi. Ba yadda za a ce an tsallake ta ana yin abubuwa na bin doka. Ba signboard ɗinta kawai aka cire ba a gurin, wanda suka kafa su ma ba bisa ka'ida ba kuma aka je aka cire. Idan kuma ta ci gaba da gaya wa gwamnati ko kuma gwamna maganganun banza, nan ma doka za ta ƙara yin aiki a kanta. Ina so ne ɗan tsokaci ne dangane da magana da wata 'yar rawar TikTok Rahama Sa'idu ta fito tana magana akan cewa ta kafa signboard an zo an cire mata. To abin da muke so a taƙaice mu bayyana a wannan gaba shine, ita Rahama abin da bata sani ba shine mu nan jihar Kano muna da ka'ida, muna da dokoki, muna da abubuwa da muke shimfiɗawa ga duk wanda zai gudanar da harka ta kasuwanci ko kuma al'amura na yau da kullum a nan jihar Kano. Ba muna zama ne kara zuba ba, ba kowa wai zaman kansa yake yi ba. Ta gane idan ta zo jihar Kano Ta kama gida ko kuma an kama mata gida tana zaune, ta baro garinsu ko kuma an koro ta daga garinsu ko kuma an koro ta daga makaranta, ta zo nan jihar Kano za ta zauna. To ba hakan ba yana nufin dan an karɓe ta ko kuma dan mu nan jihar Kano muna karɓar ire-iren su, ba yana nufin kuma wai ba mu da dokoki, ba mu da ƙa'idoji na kasuwanci ko kuma na zamantakewa ba. Saboda haka duk ba wai an yi mata wannan abu ne a matsayin ta wai ko saboda baƙuwa ce ita, ko kuma saboda mace ce ita, ko saboda 'yar kasuwa ce ita, ba wai an yi mata wannan abin haka ba ne. A'a, wannan ka'ida ce, dokoki ne wanda muke da su a nan jihar Kano, wanda duk mutumin da ya karya wannan dokar, doka za ta yi aiki a kansa. Ta ɗauki signboard ko kuma alamar shaidar kasuwancinta ta je ta kafa a kan titi, gurin da al'umma suke wucewa a ƙafa, wanda babu wanda zai yi wannan abun kowaye shi a ɗaga masa ƙafa ba tare da an ɗauki hukunci a kansa ba. Kuma ita ma kowace ce ita, kowa take gadara da shi, kowa ya ɗaure mata gindi, ba yadda za a ce an tsallake ta ana yin abubuwa na bin doka. Ba ita kaɗai, idan ka duba yanayin abubuwan, ba ita kaɗai ba signboard ɗinta kawai aka cire ba a gurin da take kasuwanci. Akwai signboard ɗin makwabtanta da 'yan uwa da abokan arziki da suke kasuwanci da su, wanda suka kafa su ma ba bisa ka'ida ba, kuma aka je aka cire. To don me isa ita za ta dinga tunanin nata zai fita daban? Saboda haka wannan maganganun da take, ya kamata ta dinga sanin cewa akwai maganganun da za ta yi a zuba mata ido, akwai kuma maganganun da idan ta yi za a ɗauki wani matakin ma a kanta. Domin babu yadda za a yi mu zuba ido haka kawai muna ji muna gani saboda ta baro garinsu ko kuma ta an koro ta daga garinsu ko kuma an koro ta daga makaranta garinsu, a ce ta zo Kano ta samu guri ta zauna tana harkokinta, ba wanda ya taɓa sa mata ido, ba wanda ya taɓa gaya mata wata maganar banza, kuma a ce shugabanninmu ma ko kuma gwamnanmu ma bai wuce cin mutunci daga gare ta ba. Lalle lalle ya kamata ta san wannan, kuma ya kamata ta yi wa kanta faɗa. Idan muka ƙara jin wani abu mai kama da irin wannan, ta fito tana zagi ko kuma cin mutunci ga gwamna ko kuma gwamnatinmu, to lalle lalle za mu ɗauki matakin da ya dace a kanta, domin ba za mu zuba ido haka kawai muna ji muna gani wata daga wani guri ko kuma wasu daga wani guri kawai su zo wai saboda wasu sun ɗaure musu gindi suna zaune suna zaman kansu, kuma a ce shugabanninmu ma ba su wuce cin mutunci daga gare su ba. Wannan shine ɗan saƙonmu a gare ta. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Doka ta karya, doka ta yi aiki a kanta. Idan kuma ta ci gaba da gaya wa gwamnati ko kuma gwamna maganganun banza, nan ma doka za ta ƙara yin aiki a kanta. Wannan shine martaninmu gare ta.
Yau da safen da mutane suka zo suka kare min signboard ɗina ba tare da notice ba, sun ce an ba da notice, kuma wai ba a ba da notice ba. Gashi nan sun kakare min signboard, kuma wallahi sai an biya ni. Ba zan sa kuɗi na in wani signboard ba. Sun ce gwamnati ya turo su, gwamnati Abba Gida Gida, right? Sun ce gwamnati
Fitowa kina surutai na ba gaira babu dalili. Ke da kika yi abu ba akan ka'ida ba, akan doka ba, tare da neman approval ba, kina jira wai gwamnati ta zo ta baki notice ta bi ka'ida wajen rushe miki abin da kika yi ba akan ka'ida ba. Wannan shi ya tabbatar mana da ke da ƙiƙiya ce, jahila ce, baki san doka ba. Shago kika kama, kika zo kika samu public space, kika gine shi, kika sa wani carpet, babu ta yadda mutum zai wuce a filin gwamnati na al'umma da za su wuce. Kika tsallako kan titin gwamnati, kika zo kika saka billboard a kan titi a tsallaken kwata ta gwamnati. Kika zo kika saka billboard akan gwamnati, akan kwata tsallaken titi na gwamnati, kuma kike jira wai sai an zo an zauna an neme ki an gaya miki ga abin da kika yi ba bisa ka'ida ba sannan a rushe miki, saboda ke yar gidan shugaban ƙasa ce, saboda ke jahila ce, baki san menene aikin gwamnati ba. Kuma ce aka duk hukumar gwamnati in ta aiki, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ya zo yi. Duk wani hukuma da take jihar Kano in za ta yi aiki, gwamna ne zai zo yi aikin da kansa ko shi zai zo ba da umarni. Ke wace ce da har gwamna zai turo a ce a rushe miki billboard ko wani abu? Me yasa ba za ki zargi KNUPDA ko Turning Point da suke kula da urban beautification da suke kula da harkar billboard ba, ko local government da za ki zo ki biya? Kin nemi permission ne da kika zo kika yi wannan abin, kika tare filin gwamnati? Kin fito kina kafa hoton gwamna kina ta rashin kunya. To in baki zo an biya ki ba, ubanki ya ci uwatar. Shine ki zo ki sa a biya kin. Mu ma daidai muke da ke, tunda ke mara kunya ce. Kuma idan rashin kunya kika zo, haraji ma wata ba kiya biyan ka'idarsa. Kike ta wani ihu kina ta surutai kina kama sunan mai girma gwamna. Gwamna ba sa'an ki ba ne, mu ne daidai da ki. So ya kamata ki kaɗe kafafuwanki ki zauna waje. In kasuwanci zaki ki kasuwanci, ki san meye dokoki na jiha, ki san meye dokoki na local government kamun ki zo ki fara yin abu da ka, ki zo ki abu ba bisa ka'ida ba, ki fito kina ta rashin kunya a social media.
To wallahi tallahi ba za mu ƙyale irin wannan iskancin ba. Ya kamata ki tsaya a matsayinki na 'yar kasuwa. In kuma siyasa kika ce za ki shigo da shi, to we are ready for you for that.
A nan kuma hukumar Hisba ce ta jihar Kano ta kama wannan matashin da ke lasar bayan akuya saboda ya suna trending a kafafen sada zumunta. Matashin mai suna Shamsu Yakubu ya kasance ɗan shekara 24 ne, ɗan asalin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta jihar Kano. Shamsu shine ya bayar da dama a ɗauke shi a hoto mai motsi, wato bidiyo, lokacin da yake yin mu'amala da akuyar don ya samu mabiya a shafukan sada zumunta. Biyo bayan yadda matasa ke rige-rigen ƙirƙiro wasu abubuwan da za su sanya su yi suna. Bidiyon da aka yada ya bayyana yadda Shamsu yake ta sanya bakinsa yana tsotsar tsiraicin wata akuya. Yana tsotsar tsiraicin wata akuya da ya riƙe ta da hannunsa.
Al'amuran da suke faruwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan gefen kuma wani ɗan saurayi ne mai neman ɗaukaka inda ke lasan duburan wata jar akuya, wai ƙoƙarin shi dan yayi trending. Lamarin duniya ma sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shin me za ku iya cewa akan wannan matashi mai neman ɗaukaka wanda ke lasan dubura? Mu haɗe a comment section. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Ganin haka ne yasa al'ummar garin da matashin yake yin rayuwa suka yi ƙoƙarin ɗaukar matakin ladabtawa a kansa. Sai dai kafin haka, dagacin garin ya kai wa hukumar Hisba ƙorafi don ka a karya doka wajen yi wa Shamsun hukunci. Mukaddashin babban kwamandan rundunar Hisba ta jihar Kano, Dr. Mujahid Aminuddin, ya bayyana cewa Shamsu Yakubu yana hannunsu kuma za a yi masa gwajin ƙwaƙwalwa da na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi don tabbatar da lafiyarsa kafin hukunta shi. Shi kuwa Kabir Tupac da shine asalin wanda ya fara zuwa da wannan sabon salo na neman trending. Ana nan ana ta muhawara kan makomarsa tun bayan da ya samu wannan shahara har aka biya masa umara. Inda wasu irin su Aminu J Town da Rashida Mai Sa'a ke suka wannan lamiri, a ganin su ba umara ce ta dace da shi ba, gara a mai da shi makaranta, wanda wasu ke ganin san ba wata makaranta, gara a bashi damar da zai gina ɗaukakarsa. Tunda ya samu yayi abin da duniya ta san shi, har ya fara samun tagomashi.
To alhamdulillah, a zan yi magana akan wannan yaron Kabir Tupac wanda ya roki Allah trending kuma Allah ya amsa masa. A na ga mutane 'yan arewacin Najeriya da ma kudanci sun yi bayanai, wasu sun ba da shawarwari, wasu sun yi nasihu akan wannan yaro da kuma irin ɗaukaka, ma'ana trending da Allah ya sa yayi. A na ga maganganun mutane da yawa, alhamdulillah, duk wanda na ga ya magana akan wannan yaron nakan tsaya in kalli bidiyon har ƙarshe. 90% na abin da mutane suke faɗa wajen shawarwari da nasiha duka gaskiya ne, kuma muna tare da wannan maganganun. Amma cikin wanda suka ba da shawarwari akwai wani bawan Allah, Abba S Boy. Ina tare da maganan shi 100%, ma'ana 100%, saboda maganganun da Abba S Boy yayi ita ce sahihiyar magana kuma ita ce gaskiyar magana. Ni ma zan ɗora akan maganan Abba S Boy ne. Jama'a, ina so ku gane cewa akwai bambanci tsakanin trending da blowing. Abin da ake nufi da trending shine ɗaukaka da ake samunta na wani ɗan lokaci, ma'ana yayi. Trending shine yayi da Hausa. In aka ce ana yayin abu, to kaza abin nan shi yake trending. Wanda yaron ba blowing yayi ba, trending yake yi, ana yayinsa ne. Kuma wannan yayin za a yi shi ne na ɗan wani lokaci, kamar yadda ya roƙi Allah trending kuma Allah ya amsa mai. Abin da ake nufi da blow, in kada an ce wane yayi blow, to wane fa ya samu wata ɗaukaka ce da kuɗi, ya samu irin yanzu zan baku misali da Fela. Fela blowing yayi, ba wai trending yake ba. Blow, manyan ƙasashen waje, manyan Najeriya, gwamnoni, sarakuna suna ta inviting, ana bashi kuɗi, yayi blow, yana hawa motoci, yana mu'amala da manyan celebrities. Wannan shine blow wanda duk wani ɗan social media mai hankali ita yake roƙa Allah ya sa yayi. Shi kuma wannan yaron namu na arewa trending yake yi. Roƙon da muke wa Allah shine sa trending ɗin yaron nan ya juya ya zama blowing. Ma'ana daga wannan trending ɗin da ya kar ya zama trending ne na ƙanƙanin lokaci, ya juya ya zama blowing, ta yadda ko da an gama trending, ma'ana yayin shi, zai ci gaba da samun amfanin abin da yake yi. In aka ce yau wane yana trending, why America kwanaki ya yi trending lokacin da aka dake shi. Akwai wani a baya irin su B Yaro sun yi trending lokacin rigiman Sadiya Haruna da G-Fresh, sun yi trending a arewacin Najeriya. Lokacin Jaruma Empire ta yi trending a arewacin Najeriya. Ma'ana trending shine yayi, ana yayin wani abu wanda za a bari. Amma aka ce wane blow yayi, wane ya samu wani kuɗi ne, ya samu wata ɗaukaka doguwa. Allah ya sa trending ɗin da wannan yaran yake juya ya zama blowing. Jama'a, muna da shawari akan wannan yaran. Shawarin da muke da shi shine mun ga wani bawan Allah mai suna Gwanki.
Da daman ma arewa mun san wane ne Gwanki. Gwanki mutum ne da yake ƙoƙarin tallafawa matasa saboda su je inda suke so su je. Gwanki mutum ne da yake supporting din matasa, idan ya ga kayi yunkuro za su taya ka tashi saboda ka zama abin da kake so ka zama. Allah Ubangiji ya tsara mutuncin shi, ya kare shi, ya ƙara ɗaukaka wannan abin da yake yi. Muna tare da Gwanki 100%, ba kuma muna against ɗin kujeran umara da ya ba mu wannan yaron ba. Amma wannan yaron ba umara yake buƙata ba, karatu yake buƙata, saboda trending yayi na ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan ya je umaran ya dawo ma aka ɗan tallafa mai, sai kaga zuwa gaba an koma gidan jiya. Amma idan Gwanki wannan kuɗin da zaka bayar yaron ne ya tafi umara ka biya mai, inda juya shi kuka yi ku saka wannan yaron a makaranta, ni ina ga zai fi amfana shi duniya da lahira. Saboda idan yaron nan yau ya samu ilimi ingantacce na addini da na boko, zuwa gaba zai iya cimma matakin da yake so ya cimma. Amma zan baku misali, akwai mutane da yawa suka yi trending a social media, aka yi amfani da trending ɗinsu aka biya musu umara, wanda idan ka je ka duba bidiyoyinsu da suke a wajen umaran, zaka gane ba masu da ilimin aikin umaran. Shi kuma addini ana yin shi da ilimi ne. Idan ka je umara ba ka da ilimin aikin umara, billahil azim la ilaha illa huwa, umararka ta koma yawon buɗe ido. 70% na mutanen da kuke ganin mu yan arewa da celebrities mu da waye muna zuwa umara, wallahi ko in ce suna zuwa tunda ban je ba, wallahi yawon buɗe ido suke zuwa. Idan baka da ilimin addini, ba ta yadda za a yi ka bauta wa Allah yadda ya ce ka mai. Mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan yaron karatu yake buƙata. Wannan kuɗin da za a kai shi umara, a juya kuɗin nan a saka yaron nan a makaranta, a biya mai kuɗin da zai karatu har ya gama. Saboda zuwa gaba ba lalle ya zama yana trending ba, ba zai ci gaba da burge mutane yana watsawa kanshi kwata da gawayi ba. Zuwa gaba mu yan arewan da in yi bidiyon mu za mu zage shi, mun san halin kanmu. Tun yana burge mu za mu fara zagin shi. An yi wani yaro a baya gwarzon shekara, lokacin da ake zanga-zanga ya je tsaya a gaban motar 'yan sanda a Maiduguri, ya yi trending na kankanin lokaci, amma zuwa gaba da ka shiga page shi zagin shi ake yi. So muna kira dan Allah, duk waɗanda za su tallafa mu wannan yaron, ku sa shi ya koma karatu, ya yi makaranta. Wannan ita ce kiran da muke da kuma shawarin da muke bayarwa, kuma ba hasada muke mai ba, muna mai fatan alkhairi da addu'an wannan trending din da ya Allah ya sa ya koma bulo, ya zama wannan yaron ba trending yake ba, ɗaukaka ya samu wacce zai samu kuɗi kuma mai dogon zango. Mu wannan shine iya shawarin mu akan wannan, ba kuma hasada muke mai ba. Duk wanda zai yi trending, Allah ya sa trending din ya juya ya zama blowing. Daga trending ka koma ka samu ɗaukakar da zaka samu daman da zaka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa iyayenka da ƴan uwanka da duk na kusa da kai. Wannan ya tashi shawarin mu akan wannan yaron. Mu dinga gane bambancin trending da blow. Ku dinga addu'a Allah ya baku blow ba trending ba. Amma in ka samu trending, ka yi addu'an Allah sa ta juya ta zama blowing.
Ɗauki naira miliyan 5 ka duba ka gani shekara nawa zai yi, at least a ce dai a yi ɗan wannan ɗin shi ma, a yi jumping ɗinsa daga aji biyu zuwa aji shida.
Wannan ita ce shawari na.
Kaga an rage shekara 2, abin da zai samu ya ƙoƙarin ya sami abin da zai yaga. Idan aka kula da shi yana ɗan lesson, yana zuwa makaranta, aka ɗan rinka bashi abin da zai ci kuma da abin da zai kwantar mai da hankali, ina ga za ka yi guiding ɗin yaron nan ka samu lada sosai. Wannan magana zan yi wa Gwanki, za a yi ta, kuma duk mutanen da suke son su taimaki yaron, dan na ji an ce ma zai je Ghana. Akwai wanda ya mun magana dan Ghana ne yake ce min wai za a gayyaci yaron Ghana, za a je a yi mishi alkhairi, za a bashi kuɗi, za a yi waye.
Zai je Ghana ko?
To yaron nan ba abin da yake buƙata saboda shekarunsa ba su kai yayi wannan abin ba. Yanzu ba ilimin, ba karatu, sai a manta da karatu.
Wallahi kuma an kada sai kin gan shi ma yaro ne ƙarami, wallahi yaro ne ƙarami. Wallahi ai yanzu yaro ne.
Sai a manta da karatu, a tafi yawon buɗe ido, a zo ba ilimin addini ba na boko. Kuma yaro zai zo ya tashi yana mu'amala da mutane ba tarbiyya.
Gaskiya ne,
Me ba tarbiyya? Idan ka haifi ɗanka bai san Allah ba, to ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Ita tarbiyyar nan da mutane suke gani, wallahi wallahi na gwale ba ƙaramin abubuwa ba ne ba.
gaskiya ne.
Wannan magana ce mai kyau, wallahi magana da kika yi magana ne mai kyau.
Kana zaune a rayuwarka za ka rinka gani. Yauwa, rashin tarbiyya
Ba a bautawa Allah da jahilci.
Wallahi
wallahi ba a yi. Rashin tarbiyya da kake ganin wasu abubuwan da suke faruwa a social media ɗin nan, wai ka ce yau kai faɗa da mutum ka ajiye sirrinsa. Wallahi J Town, tun da nake ban taɓa ajiye rikodin ɗin wani a wayata ba, ban taɓa yi ba wallahi.
Gaskiya kuskure ne, kuskure ne, gaskiya
gaskiya ne.
Wai in ajiye abu wai ni dan na yi faɗa da kai ko in fito da wani abin ka, ba na yi.
ne, kuskure ne.
Kuma ni ba na faɗa a social media, duk wanda ya sani ya san ba na yi. Kawai idan mutum ya kai ni bango ne zan yi maganin shi. Wannan wacce ta shigo kamar ba ta da network, ɗan yi mutum ɗinta da Allah na gwale.
Tana wajen noise ne.
Yau ka gani, to rayuwar nan lokaci ƙarami ne, wucewa ike yi. Wallahi yanzu in an yi dare gari ya waye, sai ka ga gobe jibi, sai ka wai an ce maka wata 28, sai ka ji an ce maka wata kwana 30.
A to an tana shi bari in baki misali.
Haka rayuwar gaba ɗaya take tafiya.
Yau ba ga su dan madara ba neman abin da za su ci suke yi.
Eh,
An gama trending ɗin bai amfana da komai ba.
To kalli yaron nan yauwa, kalli yaron nan irin trending, akwai wani mai cewa ka iya kunu.
To duka ina suke?
Ka iya kunu.
An ɓace.
Wannan bakin cikin wannan ka iya kunun, akwai lokacin da kawai na fashe da kuka. Wallahi bakin cikin na ka iya kunun nan. Dan Allah kai mutum din wannan ko kuma ka sauke ta ka dawo da ita.
Na sauke ta.
Yau wato ka gani wannan abin duk za mu haɗu mu ba da shawara. Ni zan kira gwanki in yi mishi magana.
An shi da kina ji Abinda
gashi gashi. Kuma kai ma na gwala abin da kai niyyar yi mai na alkhairi, ba wai ka ɗauki kuɗi 200,000 ko 500,000 ku ba wa yaro ba. Kai ma kana da damar da zaka iya ɗaukar nauyin karatun yaron nan tun daga primary school har ya kai ƙarshe, gwanki ya ƙarasa daga secondary zuwa ƙarshe.
Wannan duk ba magana ba ne wallahi, dai za mu iya ɗaukar magana akan sa, ai ta magana akan sa, rinka faɗin fa'idar abin da rashin fa'idar abin, ko baka zo ka taimaki mutum ba. Kin ga wannan isbat, kai baka taimaki mutum ba kuma ka zo kana zancen sa kuma me?
Yaron ɗan Kano ne, ɗan Kano ne.
A Kano yake, a Fage yake.
To yanzu ka ga yaron nan, kai da kanka na gwala za ka iya taimakan shi ya je makaranta, in ya dawo makaranta ya zo ka koya mai sana'a, yana zama a shagonka. Wallahi azim ka taimaki rayuwarsa.
Gaskiya ne.
In dai so kake ka taimake shi, kana da yara sama da guda 30 a ƙarƙashin ka da suke, kuma duk abin da kake gana burge ni, shi yasa kaga duk hidimar ka zan shiga, saboda kana taimakon yaran da suke ƙarƙashin ka, kana koya musu sana'a. Kowa zaka ga ya kama kansa, ya zauna da kai, ya zo shi ma ya tafi ya je ya riƙe kansa. To yaran nan zaka iya taimaka mishi ya rinka zuwa shago, idan ya je Asabar da Lahadi ka bashi kuɗin mota ya zo shago ya zauna na wani tsawon lokaci. Idan lokaci ya yi ya tafi gida ya koma ya je makaranta. To wannan abun wallahi idan kuka yi wa yaron nan kun taimake shi, magana ta domin Allah. Mu dai kullun da mun inda mu kullun da mun inda muke za mu fito mu ba da shawara ta gaskiya idan an ɗauka, idan mutum bai ɗauka ba kuma kan shi.
To shi na ga Malam Garba ya goji press, me zaka faɗa?
Shi kuma G Fresh dan an yi mishi magana yi shi ma yanzu na dawo kan shi. Idan an maka magana sai ka ce kai harkar turawa ce, ke matarsa kullum kina yawo a bayansa. Ai Allah ba bature ba ne ba. Wallahi ki rinka yafa gyale, in ba haka ba wallahi idan kika mutu Allah ba ruwansa da turanci, ba ruwansa da rayuwar turawa. Musulmi musulma ce, sai na karasa magana ta. Kai musulmi ne, ita kuma 'yan musulmai ce.
Ba za ta yi amfani ba ai. Ba za ta yi Magana ce Anti Rashida.
Ba ka gyara ba. Ba za ka gyara ba, haka za ka tafi.